To, a iya cewa wannan biki ya tona asirin mawaƙi Hamisu Breaker. Kamar yadda mutane suka sani cewa wani abin za a dinga jin raɗe-raɗe a cikin masana'antar Kannywood, ko akan mawaƙi, ko akan darakta, ko su kansu jarumai da suke cikin wannan mawaƙa suke mu'amala a kodayaushe a cikin masana'antar Kannywood. To, wani abin shine yake bankaɗo wani abin. Kamar yadda aka sani, Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin mawaƙan masana'antar Kannywood, wanda kuma wani abu ne ya bankaɗo wani abu har ya tona masa asiri. Ana faɗar wasu abubuwa a ɓoye akan Hamisu Breaker, amma dai wani abin ne yake fito da wani abin har sai kuma gaskiya ta zo ta bayyana. Idan ba a manta ba, Hamisu Breaker ya yi shura a cikin ɓangaren waƙa a lokaci ɗaya tare da shi da wani mawaƙi, wanda kankace mai wannan mawaƙin shi kuma aka daina jin shi a yagi kenan. Hamisu Breaker ya kai wani level har sai da ya kai trending a cikin bidiyo lokacin da ake wancan lokacin da muka shiga cikin wani yanayi a Najeriya, aka sa mana wasu dokoki, aka daina wasu abubuwa da ma'amaloli, amma waƙoƙin Hamisu Breaker su kaɗai ne suke yawo a cikin shafuka. Ana cikin haka, Ado Gwanja shine ya karɓe wani kambu da ake mu'amala da shi a cikin masana'antar Kannywood, kuma ya zama duk wata waƙa idan ba Ado Gwanja ne ya ta a ɓangaren biki ba, ta zama lami, ba ma a jinta, ba ta kaiwa tseko. Ana cikin haka, mai girma Shafawali ta ɗauko Hamisu Breaker, ta ce shine zai musu waƙar bikin 'yar gidan Hafsa Idris, tsohuwar jaruman masana'antar Kannywood. Bayan wannan waƙa dai ta Shafawali, sai ashe Hamisu Breaker wannan abin ne zai kasance ita Shafawali za ta mori wannan abin a matsayin ƙarin girma da ɗaukaka da kuma jin sunanta a duniya. Shi kuma Hamisu Breaker, abin da ya biyo baya, ana raɗe raɗin rigimarsa da shi da wancan abokin aikin nasa, ma'ana wanda suke mu'amalar wannan harka tare, wanda har abin ya kai su zuwa wajen 'yan sanda. Ana ganin Hamisu Breaker dai ya faɗa kwata, ko kuma a iya cewa ya ƙone. Abinda Hausawa suke nufi da haka, baka da ko sisi kenan. Yasa Hamisu Breaker yakan je gidan rawa yayi waƙoƙinsa kamar yadda ake a liƙi a kwashe, amma ba a ganin wasu abubuwa da suke kammala na ɓangaren kuɗaɗe da hawa motoci da izza da ake irin ta wancan lokacin. Aka gane dai cewa Hamisu Breaker ba shi da ko sisi, ma'ana dai ya faɗa kwatar da gaske. Ya zama album ma da yake iya yi na bidiyo, Hamisun baya iya yi a wannan lokaci. To, daga nan ne ma aka ga Hamisu Breaker, sakamakon Shafawali ta shafa masa kai, ya samu wasu kuɗaɗe da kuma umara, a iya cewa da wasu abubuwa muhimmai da ya samu na kuɗi. Sai aka ga ya fara yin hotuna wanda za a dawo a yi album. To, Hamisu Breaker dai a yanzu haka a juya hankali ya koma kansa, ga album zazzafa da Hamisu Breaker zai fitar, kuma a cikin YouTube channel ɗinsa za a saka, wanda duniya za ta ƙara dawowa idan ta dawo kan Hamisun a ci gaba da kallonsa. To, muna masa murna, sai kuma a riƙe ɗaukaka, a yi maintaining ɗinta, kuma a yi amfani da damar da aka samu ta juyawa, kada jaruman masana'antar Kannywood su ci gaba da riƙe ɓangaren fim ko waƙa kaɗai, a shiga wasu sana'o'in, saboda ɗaukaka ko da yaushe ta ka iya tafiya. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu.